وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata na cikin wannan makaranta mai tarin albarka, mai kima, mai daraja, Tatari Ali Polytechnic Bauchi, wanda aka fi saninsa da ATAP, ‘ya'ya jikoki, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar farin ciki kasancewa tare da ku a wannan rana na Lahadi, wanda ya daidai da 12, 12 ko 13, 13 ga watan Safar. Muna ganewa? 12 ga watan Safar, miladiyan, 12 ga watan Safar, hijiran Manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, shekara ta 1440 da nawa? Biyar. Wanda ya daidai da 18 ga watan 8, shekara ta 2024, miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bani topic wanda ya ce, topic ɗin yana cewa the life of a righteous Muslima ko the life of a righteous Muslima in the campus, what Islam and morality say. Rayuwar muminan mace, mace mumina a cikin tertiary, watan a cikin makarantar gaba da sakandare, abin da Musulunci ya ce dangane da ita, sa'an nan kuma abin da mutuncinta ya ce game da ita. Wannan shine abin da za mu tattauna yau. Alhamdulillahi, muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da masa kudurarsa da ni'ima na Ubangiji da ya halicce mu musulmai, ya sanya mu masu hankali wanda muka fita daga hanyar dabbobi, ya tsara mana rayuwar da muka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bi sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san ya bi Allah subhanahu wata'ala. Wannan dalili ya sa ba campus za mu ɗauko ba. Idan muka ɗauko campus zalla, ba za mu gane asalin menene topic ɗin, menene kamata mu karantar ba, ba za mu taɓa ganewa ba. Wannan yasa za mu ɗauko daga ƙasa don ki gane nan gurin kamar kin zo na zo ne, kin zo na zo ne. Kowace 'ya mace idan ta zo wannan institution ɗin, ta zo ne da tarbiyyarta da ta zo daga gidansa. Akwai yare daban-daban a nan gurin. Wata Inyamara ce, wata Bahaushiya ce, wata Bafulatana ce, wata yaren Plateau ne, wata yaren Bauchi ne, haka dai daban-daban duk an haɗu, Bayarbiya waye duk an haɗu. Dukkan mu abin da muka zo nema kuma a nan ba wani abu muka zo nema ba illa mun fito neman ilimi. Ilimin nan kuma da muka fito nema, mun fito neman ilimin ne ba don komai ba, saboda a yi alfahari da mu a wannan al'umma. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kuntum khairal ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuma mun kasance al'umma wanda aka fito, mafi kyawun al'umma wanda aka halitta daga cikin mutane, aka ciro daga cikin mutane. Muna ganewa? Mun kasance wanda aka ciro su daga cikin al'umma mafi kyawu, mafi nagarta, mafi mutunci, mafi kima, mafi komai da aka ciro mu. Mu ne mafi alkhairi.
Me yasa muka zama mun fi kowace al'umma alkhairi? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan shine. Muna ganewa? Now, a cikin wannan yanayi, 'ya'ya ana haifansu ne kowane iyaye su yi alfahari da su. Duk inda kika fito kika ɗauko kafan kika kawo makarantar nan, kika sa a kafar a makarantar nan, kin zo ne domin iyayenki, yayunki, kannanki. Wasu marayu ne an biya musu kuɗin makaranta, wasu daga masallatai aka biya musu kuɗin makaranta, wasu za a samu kawunansu ne, wasu makota ne. Ba lalle ba ne iyaye ne kawai suka biya muku kuɗin makaranta kuka zo nan. Wasu ma they happen to be on scholarship shine suka zo nan. To kowa da aka zo nan gurin domin ku zo ku yi karatu, kowa ya zuba muku ido ne ya gani yaya result din zai fito. Ana bibiya a ji wani alkhairi za ku fito da shi da za a alfahari da ku a cikin wannan al'umma da muke ciki. Ba wai kawai kin zo kawai dan ki zo ke kin fi kowa budewan ido, kin fi kowa isa, kin fi kowa lalacewa, kin fi kowa professional din iskanci a cikin campus. Ke ce idan ana layin manya-manyan karuwan makaranta, ke ce ta farko. Idan ana layin manya-manyan 'yan cultism, ke ce ta farko. Idan ana layin manya-manyan lalatattun 'yan TikTok, ke ce ta farko. Ba irin wannan ba. Domin dukkan ku nan kun zo ne saboda wannan al'umma ta yi alfahari da ku, ta yi alfahari da ku, ta tabbatar da cewa mun tura 'ya'yanmu, 'ya'yan ma musulmai, musulman ma wanda aka haife su ta hanyar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan to ta yaya za mu yi mu gane? Ga kuma al'umman tana gurɓacewa. Wannan yasa kowane makaranta aka sanya MSS. Wannan MSS din ba don komi ba saboda yara su sani cewa dukkan inda suke ana kiwon su, ana kuma kiwon ibadansu, ana kuma kiwon rayuwansu, su sani cewa ba ya macen da za a sake ta sakaka. Wannan shi yasa don haka za mu ɗauko, bari mu ɗauka daga can baya mu ga iyaye yadda suke yi 'ya'yansu zama masu ilimi. Idan sun zo, wani irin goyo ake musu, wani irin riba suke samu? Sai mu gani idan kika kauce irin wa'annan hanyar, menene za ki samu a rayuwa? Da farko a rayuwa da ya kamata mu sani magabata mata. Magabata mata, idan muka duba muka gani a cikin magabata mata, ba da kanki aka fara karatu ba, ba da kanki aka fara karatu ba. A cikin mata akwai waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. A cikin mata akwai waɗanda tana cikin manya-manyan sahabbai. Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana da shekara 6 kacal aka aure da ita. Ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 9. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya batta tana da shekaru na 18. Ya ta zauna kawai shekara 9 da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce likitan mu na mata, ita ce malaman mu na mata, ita ce abin alfaharin mu a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye shi cewa a cikin mata karkabu wa ya fi so? Ya ce Nana Aisha. A cikin maza fa wa ya fi so? Ya ce mahaifinta. Yarinya ne kankanuwa, tana cikin jerin gwanan maza guda bakwai waɗanda suka kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana cikin jerin wannan gwanan. Abubuwa da dama mun karanta daga wurin Nana Aisha. Yarinya ne karama, so ba da kanki aka fara karatu ba. Muna ganewa? A cikin mata mun ga irin haƙuri da juriya da strategy irin na Ummu Sulaim. A matsayinta na uwa mun ga irin strategy ɗinta wanda ita bata zauna ta kau da kanta daga addinin da Allah ya ɗora ta akai ba. Ummu Sulaim ta ɗauki addininta da mahimmanci da kima da daraja. Lokacin da Abu Talha ya zo yana neman ta, ya ce yana son ta, bata tsaya ta yi tunanin akwatuna ba, bata tsaya ta yi tunanin kaya ba, bata yi tunanin event ba, bata yi tunanin lalacewa a campus ba, ta yi tunanin abin da zai zame mata abin kunya duniya da lahira ba. Abin da take tunani a rayuwarta shine Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sadakinta shine kalmatu shahada, la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine sadakinta. Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, mu duba mu gani a lokacin da ta zo tana da kuɗi, multi billionaire ce, multi billionaire ce. Duk wani wanda ake kira attajiri a Maka lokacin, attajiri a Maka lokacin, tana buga shoulder da shi. In dai za a kira wani na dan Maka lokacin, Bakureshi, a kira shi a ce masa yana da kuɗi, in za a nuna masu kuɗin Maka lokacin, za a nuna ta. Mace ce, mace ce. Ta zo lokacin ta ga gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ga amanarsa, ta ga mutuncinsa, ta ga kimarsa, ta ga darajarsa. Abin da ya haɗa ta da shi business, business ya haɗa ta da shi.
Me ta yi? Ta ɗauki wannan yanayi na business shi, sai ta ga halayyarsa daban. Duk manyan masu kuɗin da suke neman ta a Maka bata ga sun mata ba, sai ta ce wannan bawan Allah shi ya mata. Ta nemi ƙawarta ta haɗa da ita. Bayan ta nemi ƙawarta ta haɗa da ita, aka je aka tambaye shi. A lokacin ya ce ma ba shi da kuɗin aure. Ta ce ba matsala ba ne. Aka je danginsa, aka je aka faɗi su. In aka je lokacin za a je a bada maganan, za a yi maganan aure, wannan dangin za su tashi, ba irin na yanzu ba ne kina tunanin kuɗi. Wannan dangin za su tashi, in an je irin gaisuwa da kike zuwa, ko a je a ce za a je tambayan aure, wannan dangin za su tashi ne su faɗa kimansu da darajarsu da martabarsu, abinda suka fi ƙwarewa akai. Wannan dangin ma su tashi su faɗa abinda suka fi ƙwarewa akai. Aka ɗaura musu aure. Kuɗinta ta yi wa musulunci aiki da shi, kuɗinta ta yi wa musulunci aiki da shi, gabas da kudu, yamma da arewa, aka ta dinga aiki da kuɗinta, ta yi wa musulunci aiki da shi. Ana tafe, ana tafe, har saboda kimata, saboda taimakon da ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gani lokacin da aka zo, ke gani kina da ilimi, kina da waye, lokacin da aka zo za a zo a duba, ce to lalle ya fara ganin mala'ika. Da ya zo ya ce masa ya karatu a kogon Hira, da ya tsorata yadda mala'ika Jibrilu ya matse shi, shi bai san mala'ika ba ne. Ya taso ya zo gida, dan mata ne wanda ta san me take. Idan mata bata ba wanda za a samu nutsuwa da ke ba ne, to tabbas matsala ce. Ya dawo ya zo ya gaya wa Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, yana ce mata, "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." Ta rufe shi, ta rufe shi. Ta ce masa, ya gaya mata, ya ce ya ga wani abu ne abun tsoro. Ta ce, "Bari mu gani, idan aljani ne zan gane, in ba aljani ba ne zan gane." Ta cire dan kwalinta, tana cire dan kwalinta, kana ganin ta ce ba, sai ta ce mala'ika ne. Ta ɗauke shi ta kai shi wurin uncle ɗinta. Ya gaya mata, ya ce, "Kadde kai ne mala'ikan annabin ƙarshe da ake cewa za a zo, za ka zo." Ya samu nutsuwa da ita, ta kai shi aka nutsar da shi. Mace kenan, muna ganewa, ita ce wanda har Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya zo ya gaishe ta. Mace kenan. Inda ya kamata ki koyo kenan, ki san cewa kina so ki zama irin wacce, kina so ki zama irin wacce, kina so ki zama irin wacce. A cikin yanayi a iyaye mata, akwai mata gagarumai. Misali, akwai mahaifiyar Rabi'a bin Faruk. Bari mu faɗa inda mata suke goya 'ya'ya su zo su zama nagari. Iyayenku duk sun baku wannan tarbiyya, shi yasa na ɗauko daga iyaye mata a gida inda suke bada tarbiyya kafin ki zo campus ɗin. In dai har kina tuna tarbiyyar gidanku, kina tuna mutuncin gidanku da kimar gidanku da darajar gidanku, ba za ki zo ki zubar da mutuncin ki da kimar ki a campus ba, ba za ki taɓa yi ba. Wannan Rabi'a bin Faruk ɗin, Rabi'a bin Faruk ya zo maka lokacin da Rabi'a bin Faruk yana nan, sai ya aure wata mata mai kuɗin gaske ne. Shi burin shi ko da yaushe shine a kashe shi a jihadi, a kashe shi a jihadi shine burinsa. Ko da yaushe bukatarsa shine a kashe shi a filin jihadi. Ya tafi daga, mai kuɗin gaske ne, ya bar mata kuɗi, lodin kuɗi ya bar mata. Ya kama hanya ya zo ya tafi jihadi. Tana da ciki ya tafi ya batta. Tun tana jin labari, tun tana jin labari, sorry, Rabi'a bin Faruk din shine yaron shi Faruk din kenan, baban Rabi'a din kenan. Tana ta jin labarin shi, tana jin labarin, har ta jin labarin shi, ta ɗauka ya mutu. Da aka bar mata makudan kuɗi, bata ɗauki kuɗin ta yi yawon banza da shi ba, bata ɗauki kuɗin ta ce an bar mata ta sayi gwalagwalai ba, bata fi kuɗin ta ɗauki kuɗin ta ce bar ta siya dawakai ba, bata ɗauki kuɗin ta ce bar ta yi abin da bai dace ba. Sai ta ɗauki wannan kuɗin da yaron ya data, duk inda malami yake za ta ɗauke shi. In ya karanta Kur'ani a nan, malamin Kur'ani ne, yana gama sai ta ɗauke shi ta sake biyan makudan kuɗi a wurin wani malami, kuma a sake bashi yaro ya sake yin karatu. Sai ta je ta kai, sai ya sake yin karatu a wurin. Haka ta dinga yi. Kafin a ankara, labarin Rabi'a bin Faruk ya bi duniya, ana jin labarinsa kawai wajen ilimi. A kwana a tashi, ashe mahaifinsa bai rasu ba. Sai ranar sai ya dawo. Yana dawa sai ya zo gidan. Shi Rabi'a bin Faruk sai ya buɗe ƙofa, yana ganin shi kawai sai ya ga ya shiga cikin gidan da irin farin ciki da murna. Sai ce, "Malam, ya zaka shiga mana gida haka ba sallama?" Sai ya ce masa, "Gidanka ko gidana? Gidanka ko gidana?" Yana shiga ya tsaya ya duba, ya duba kenan. Da maman Rabi'a bin Faruk ta gan shi kawai, shikenan kawai sai ta ji farin ciki, ta runguma mijinta. Sai aka bar shi yana kallo, shi bai san waye bane. A tunanin shi ai mahaifin shi ya rasu. Washe gari da safe, shi Rabi'a bin Faruk ya riga mahaifinsa zuwa sallah. Yana zuwa sallah sai ga an yi da'ira, an zagaye shi, ana ta ɗaukan karatu. Sai mahaifinsa ya tamba wani, ya ce masa, "Ni kan wane ne wannan?" Ya buɗe baki sai ya ce masa, "Ai wannan, amma dai kai bako ne a garin nan." Sai ya ce masa, "Eh, ƙwarai ni bako ne." Sai ya ce masa, "Ai wannan shine Rabi'a bin Faruk."
Ya ɗaga hannu ya gode wa Allah saboda ga abin da ɗansa ya zama. Yau bata bar wa mijinta abun kunya ba, bata bar wa danginta abun kunya ba, bata bar musu cewa yau idanta ya buɗe ba, tunda da idanta zai buɗe da ya buɗe don an bar mata maƙudan kuɗi. Da ta zama mata wanda ake kiranta tana amsawa, amma ba shine burinta ba. Tunaninta shine yaya za ta je ta sadu da ubangijinta. Ɗaya.